Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan dai ne mai suna Furuci, wanda Mamin Zara ta wallafa. Sai ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta da danna muna subscribe, kana kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Furuci kashi na 26. Ya dube ta sosai, abin da ya bashi mamaki sai ya ganta cikin dakewa. Murmushi yayi ya ce, "Gimbiya Bahijjat, zan so na ji shin a wannan ranar waye ya dafa abincin da baby ta ci daga abincin safe har zuwa na dare?" Cikin ƙarfin gwiwa ta ce, "Ni ce." Jinjina kai yayi sannan ya sake cewa, "An ba mu cikakkiyar shaida akan cewa ba ke ce kike kai mata abinci zuwa school ba, amma wannan ranar sai kika je da kanki kika kai mata. Kenan a wannan ranar kika yi niyyar kashe ta kuma kika yi nasara." Objection, objection ya mai shari'a. Ya kamata Barista Jamil ya canja salon tambayoyin shi, ya daina jingina ma Gimbiya Bahijja laifin kisan kai kai tsaye. Har yanzu zargi ne, babu tabbaci. Na gode ya mai shari'a. Duban Barista Jamil alƙali ya ce, "Ƙorafi ya karɓu, Barista Jamil, a kiyaye." Na gode ya mai girma mai shari'a. Gimbiya Bahijja, za ki iya sanar da ni shekarunki nawa a gidan Zaffar, wato mijinki mahaifin baby kenan? 6 years kenan. Amma duk tsayin lokacin baki ko taɓa samun ciki ba, sai a yanzu da kike ɗauke da cikin 2 months ko? Eh, haka ne. Jinjina kai Barista Jamil ya yi sannan ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, ina son wannan kotu mai adalci ta yi duba da wannan lamarin sosai. Tsayin shekaru 6 Gimbiya Bahijja bata taɓa yin ko da ɓari ba ne, sai wannan lokacin da ta samu ciki. Ganin hakan yasa ta kashe baby saboda ya zama yaranta ne kawai za su iya mallakar dukiyar Zaffar. Sannan a wannan ranar ita ta yi abincin da baby ta ci, kuma da kanta ta kai mata zuwa school. Sannan cikakken doctor ya yi bincike sosai, ya tabbatar mana cewa baby guba ce ta ci, kuma gubar za ta iya ɗaukar kimanin 2 hours ko 3 hours kafin ta kashe mutum. Misalin 2 Gimbiya Bahijja ta kai wa baby abinci school. Sannan baby ta dawo gida misalin 5, tana dawowa ta ce ga garinku nan. Lissafin da doctor ya mata ya yi daidai da awannin da Gimbiya Bahijja ta kai wa baby abinci. 2 zuwa 5, 3 hours kenan. Sannan mun yi bincike cikin school ɗinsu kaf, an tabbatar mana cewa baby ba ta cin abincin kowa kuma ba ta amsar wani abu ta ci, haka halinta yake. Akwai tabbacin babu abin da ta ci a wannan ranar sai abincin gidansu wanda Gimbiya Bahijja ta dafa. Da wannan ƙwararrun hujjojin nake roƙon wannan kotu mai daraja da ta gaggauta yankewa Gimbiya Bahijja hukunci, tunda shaidu sun fito fili cewa ita ce ta yi wannan kisan. Ga takardar gwajin doctor. Miƙawa ya yi aka ba wa alƙali. Amsa ya yi duba sannan ya rubutu ya ɗago ya ce, "Kotu tana buƙatar Barista Mahir ya fito ya gabatar da nashi hujjoji." Tashi Barista Mahir ya ce, "Na gode ya mai shari'a." Gaban Gimbiya Bahijjat ya nufa ya tsaya sannan ya dube ta sosai ya ce, "Gimbiya Bahijjat Z, ina so ki yi wa kotu cikakken bayani akan irin yadda kika ɗauki baby cikin zuciyarki." Cikin sanyin murya ta fara da cewa, "Ina matuƙar son baby, ina jin ta tamkar ni ce na haife ta, duk da ban samu haihuwa ba, amma ban ji damuwa ba saboda ina tare da baby. Ko sau ɗaya ban taɓa jin a raina cewa akwai bambanci akan abin da zan haifa da baby ba. Ina tsananin son baby." Jinjina kai Barista Mahir yayi sannan ya ce, "Masha Allah, Gimbiya Bahijjat, a ranar da kika yi wa baby wannan abincin, shin akwai wanda ya taya ki ko kuma akwai wanda ya shigo gidan a ranar?" "Babu wanda ya taya ni, amma Aina ta zo gidan a wannan ranar. Har bayan na gama baby abinci na shiga wanka tana nan, amma kafin na fito ta ce min ta tafi." Jinjina kai Barista Mahir ya sannan ya juyo ya dubi alƙali ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta bani damar na yi wa ASP Kabir wasu tambayoyi." Kotu ta baka dama. ASP Kabir ya fito, kotu tana son ganin shi. Tashi ASP Kabir ya fito, bayan ya tsaya Barista Mahir ya dube shi ya ce, "ASP Kabir, kafin faruwar wannan lamarin, yaya dangantakar ku take kai da Zaffar?"
Kai tsaye ASP Kabir ya ce, abokina ne kuma amini, sabida na bashi dukkan wata yarda ta, shi ma haka. Ina zuwa gidan shi, shi ma yana zuwa nawa. A ranar da Baby ta rasu ma ina gidan. Jinjina kai Barista Mahir ya yi sannan ya ce, kenan za ka iya fahimtar yaya Gimbiya Bahijja ta ɗauki Baby? Ƙwarai kuwa, saboda na ji matuƙar mamaki da na ci cewa ba Gimbiya Bahijja ba ce ta haifi Baby. Sabida irin shaƙuwa da ke tsakaninsu, irin ta ‘ya da uwa ne. Har Baby ta rasu bata san ba Gimbiya Bahijja bace ta haife ta ba. Baby ta fi son Gimbiya Bahijja sosai akan dadinta. Na tabbatar da hakan saboda a gaban idona da kunnuwana na sha jin tana faɗin hakan, kuma tana aikata wasu abubuwa masu kama da hakan. Murmushi Barista Mahir ya ce, to, ranar da abin ya faru, tunda kana gidan a wannan lokacin, wani irin hali kan ga Gimbiya Bahijja ta shiga, kuma yaya ka ɗauki lamarin? Ajiyar zuciya ASP Kabir ya sauke sannan ya ce, gaskiya ta shiga cikin tsananin tashin hankali, wanda ya sa ta zub da hawaye masu yawa. Sannan gaskiya ni kaina na yi mamakin hakan, kuma na shiga wata tantama, amma kasancewar babu wata alama da take nuna ba ita ce ta saka gubar ba, yasa dole na cire zargi, dole tana cikin zargi. Murmushi Barista Mahir ya sake yi sannan ya ce, kenan kana tantamar cewa Gimbiya Bahijja ba ita ce ta kashe Baby ba? Eh, kusan hakan, shi yasa muka kawo lamarin gaban kotu don fidda mai laifi. Jiya Barista Mahir ya ce, ya mai shari'a, idan kotu ta bani dama ina so na yi wa Zaffa wasu tambayoyi, wato mahaifin Baby. Duban Barista Jamil alƙali ya ce, Barista Jamil, ko kana da tambayoyin da za ka yi wa ASP Kabir? Miƙewa Barista Jamil ya ce, babu ya mai shari'a. ASP Kabir, za ka iya komawa ka zauna, kotu tana buƙatar ganin mahaifin Baby. Tasowa Akhi Zafar ya zo ya tsaya duban shi Barista Mahir ya ce, Zafar, ka ji duk bayanin Gimbiya Bahijja da na ASP Kabir, shin gaskiya ne ko akasin hakan? Share hawayen fuskar shi Akhi Zafar ya yi sannan ya ce, tabbas gaskiya ne, kuma ni ban yarda cewa uwa za ta iya kashe ‘yarta ba. Idan Baby ba ta da lafiya kwana kuka Gimbiya Bahijja take yi. Ba ta taɓa samun nutsuwa sai ta ga ta samu lafiya, sannan take samun nutsuwa. Gaskiya ba za ta iya kashe Baby ba saboda tana matuƙar ƙaunarta. Tamkar ita ce mahaifiyarta. Jinjina kai yayi sannan ya sake duban alƙali ya ce, ya mai shari'a, idan kotu ta bani dama ina so a kira min Aina don a yi wasu tambayoyi. Gyara gilashin shi ya sannan ya ce, Barista Jamil, kana da tambayoyin da za ka yi wa Zaffar? Akwai ya mai shari'a. To, kotu tana sauraron ka. Zaffar, ta yaya ka san cewa gaskiya ne Gimbiya Bahijja tana son Baby sosai? Ka san fa babu wanda ya san abin da ke zuciyar duk wani ɗan adam sai Allah. Ka sani ko iya fatan baki ne akwai son ya ba kai zuci ba. Sannan me yasa ka ce ba za ta iya kashe Baby ba? Cikin takaici Akhi Zaffar ya ce, tsayin shekaru 6 ya ci na gane wani irin so Bahijja take wa Baby. Sannan so tari idan na fita nakan tsaya na dinga sauraron irin hirarsu. Sannan ka san yaro shi babu ruwan shi, kai tsaye yake faɗin abin da yake cikin zuciyar shi. Idan da ni da Bahijja take nuna Baby so, to ai ina tafiya na bar su. Idan na son gaskiya ne, idan ba son gaskiya ba ne, idan bana wajen za ta yi wa Baby duk abin da ta ga dama ko sau ɗaya ne. Ko sau ɗaya Baby bata taɓa ce min Bahijja ta yi mata wani abu na cutarwa ba. Sannan Baby kullum tana cikin walwala da farin ciki. Wannan yasa na tabbatar da cewa soyayyar gaskiya Bahijja take wa Baby. Sannan idan Baby tana rashin lafiya, Bahijja tana zub da hawaye kuma ta rasa nutsuwarta, wanda ya kasance yana zub da hawaye kuma ya ruɗe akan wani abu idan ba shi da lafiya. Kenan ta yaya zai iya kasancewa idan mutum ya mutu balle a ce shi ne zai iya kashe shi? Wannan ko alama ba zai yi ba. Ajiyar zuciya Barista Jamil ya sauke ya ce, na gode ya mai girma mai shari'a, iya tambayoyin da zan yi wa Zaffar kenan. Daga haka ya koma ya zauna. Tsayin lokaci alƙali yana yin rubutu sannan ya ce, kotu tana buƙatar ganin Aina Habib a gabanta. Cikin sanyin jiki Aina ta fito ta tsaya. Dubanta Barista Mahir ya cikin tamke fuska sannan ya saka hannu cikin aljihun wandonsa ya ciro robar yogurt da saura a ciki ya ce, kafin na ce komai, ga sauran yogurt ɗin da kika ba wa Baby kafin 5 minutes tak da zuwan Gimbiya Bahijja school ɗin. Ban san me yasa kika yadda sauran ba, ban kuma san me yasa baki bata shi duka ba. Ƙila ke ma kina son sha ne?
To amma ban san ko fasa sha kika yi ba kika jefar. Amma yanzu ki fara riƙe abinki, tambayoyin da zan miki shine zai ba ma kowa amsar wa'annan abubuwan. Objection ya mai girma mai shari'a. Barista Jamil, ƙorafi bai karɓu ba. Barista Mahir, ci gaba. Wani irin murmushi Mahir ya sakar wa Barista Jamil. Mai da duban shi Mahir ya yi sosai ya ce, Aina, a da ba kya shiri da Gimbiya Bahijja sabida ta yi miki kutsa, ma'ana ta auri wanda kike matuƙar so ki aura. Amma sai gashi kwatsam kin je gidan cikin sakin fuska har ma kika taya Gimbiya Bahijjat hira. Wani ne ya miki nasiha kika gane abin da kike yi ba daidai ba ne, ko kuwa wani ƙudurin ne naki ya kai ki? Dama kawai dai na ga hakan bai dace ba ne, tunda tsayin shekaru ba shi da niyyar auren nawa shine na haƙura. Jinjina kai Barista Mahir yayi ya ce, na fahimta. To me yasa kika ce wa baby ta ce wa momin ta wato Gimbiya Bahijja ta kai mata abinci a ranar? Zara ido Aina ta yi ta juya ta dubi Barista Jamil. Runtse ido ya yi cikin matuƙar razana da jin tambayar da Mahir ya yi, don kan bata yi tunanin wani ya ji wannan furucin ba. Haka ne Aina, babu wanda ya ji, kawai dai tsabar ƙwarewar aiki ne irin na Mahir. Tunda kin yi wa baby magana a ƙasa-ƙasa shine yake kyautata zaton hakan kika faɗa. To, amma mara gaskiya ko cikin ruwa gumi yake yi. Bari mu ji wace amsa Aina za ta ba Barista Mahir. Cikin ruɗewa da rawar baki ta ce, haka nan kawai na ce haka, kenan babu wani dalili. Ɗaga mishi kai ta yi alamar e. Murmushi Barista Mahir ya saki, sannan ya ce, to bayan Gimbiya Bahijja ta gama baby abinci ta shiga wanka, me ya kai ki cikin kicin ɗin? Ko gubar kika je zubawa shi yasa kika bar gidan baki jira fitowar Gimbiya Bahijja daga toilet ba? Objection ya mai shari'a, ya kamata Barista Mahir ya daina jingina wa Aina laifin da bata aikata ba. Barista Jamil, ƙorafi bai karɓu ba. Duk tambayoyin da Barista Mahir yake yi akan hanya suke. Ci gaba Barista Mahir. Ci gaba Barista Mahir yayi, kotu tana sauraron ki. Wata irin zufa ta fara karyo mata cikin sanyin jiki ta ce, eh na shiga kicin amma ruwa kawai na sha, kuma dalilin da yasa na tafi ina da wani uzuri ne na gaggawa. Idan na canka daidai, uzurin zuwa school kai wa baby wannan yogurt ɗin ne ko? Girgiza kai ta ce, a'a ni ban je school ɗin su baby ba. Kin tabbata? Jinjina kai ta sake tamke fuska Mahir yayi sosai sannan ya juyo ya ce, ya mai shari'a, Aina ta tabbatar wa kotu cewa ita bata je school ɗin su baby ba a wannan ranar. To ni kuma ina da ƙwaƙƙwarar hujjar da za ta tabbatar ma kowa cewa ta je school ɗin. Wani bawan Allah wanda ya buƙaci da a ɓoye sunan shi saboda kuɗin fuskanta barazana ya ɗauki bidiyon Aina a lokacin da ta je cikin school ɗin, saboda yadda ya ga yanayinta ya sa ya ji bai yarda da ita ba. Bidiyo yana cikin wayata a yanzu haka, zan miƙo maka ya mai shari'a. A kunna ma kowa ya gani. Miƙa ya aka ba wa alƙali, hayaniya kotu ta ɗauka. Tsawatawar alƙali ya sannan kowa ya shiru aka kunna abun. Tun lokacin da Aina ta fito daga mota har zuwa lokacin da ta ba wa baby yogurt da hannunta. Bayan ta rage ta juyo da shi tana sakin murmushi. Bayan ta fito daga cikin school ɗin ta jefar da sauran yogurt ɗin ta shiga mota ta ja ta a guje. Hayaniya kotu ta ɗauka sosai, ita ko Aina sosai ta rikice. Anti Bahijja kuwa kuka ta sake saki. Da ƙyar alƙali ya samu aka yi shiru, sannan Barista Mahir ya sake mai da duban shi kan Aina ya ce, kin ce baki je school ɗin ba, sai kuma ga ki kowa ya tabbatar da kin je. Yanzu kotu tana son sanin a ina kika saka guba, cikin abincin ko cikin yogurt ɗin. Cikin kuka Aina ta ce, ni fa wallahi ban san komai ba, ita ce ta ce na siya mata yogurt, shine na siya na kai mata. Ok haka ne, yanzu idan har kin tabbata babu komai cikin wannan yogurt ɗin, to ki shanye sauran gashi nan. Ai ni ba na shan yogurt, idan na sha amai yake saka ni. Ai ko ya zama dole ki sha don tabbatar da babu guba a cikin shi. Objection ya mai shari'a, ta ce ba ta shan yogurt, yana yunƙurin tursasa ta akan dole ta sha. Barista Jamil, ƙorafi bai karɓu ba, ya zama dole Aina ta sha wannan yogurt ɗin ko ta faɗi gaskiya.
Cikin sanyayewar gwiwa Barista Jamil ya koma ya zauna. Kuka Aina ta saki ta ce, "Ba zan iya shan wannan yogurt ɗin ba." Dubanta Barista Mahir ya sosai ya ce, "To sabida me?" Sake fashewa da kuka ta ce, "Sabi idan na sha shi mutuwa zan yi." "Sabida me?" "Sabida akwai guba a cikin shi. Amma Allah ni ma ban san waye ya bayar ba. Ni dai an kira ni da ɓoyayyen namba aka bani aikin saboda ina jin haushin Gimbiya Bahijjat yasa na amsa. Amma wallahi ni ban san baby za ta iya mutuwa ba idan ta sha." "Kina nufin baki san ko waye ba saboda mugun shashanci da hauka irin taki? To yanzu gashi ko ma waye ya tsoma ki a ciki." Ya mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta wanke Gimbiya Bahijjat a gaban kowa, tunda a yanzu kotu ta tabbatar ba ta da laifi. Sannan ina roƙon a bada umarnin ba mu gawar baby don yi mata sutura. Sannan a ƙarshe ina son kotu ta ɗage wannan shari'a zuwa wani lokaci yadda za mu binciko duk wani mai hannu cikin wannan kisan. Na gode ya mai shari'a. Daga haka Barista Mahir ya koma ya zauna. Bayan 'yan rubuce-rubuce alƙali ya ce, To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.